Premier Radio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sayyidul khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al'azim. Sunana Ibrahim Kabiru, wanda aka fi wa laƙabi da Mai Ashafa. Wannan muhadara ko wannan tattaunawa ta wannan lokaci, jigonta shine magana akan falala da daraja ta abin da ya shafi sallar dare a cikin watan Ramadan. To babu shakka wannan maudu'i ne mai faɗin gaske. Bayan cewa mai faɗin gaske ne, maudu'i ne wanda ike mai tsada, mai daraja, wanda ya wajaba ga masu azumi su mai da hankalinsu a kansa. Domin watan azumi watan ibada ne, wata ne na bautar Allah. To a dukkan nau'o'in bautar da ake wa Allah kuma babu kamar sallah. Sallah ita ce ginshiƙin addinin Musulunci. To kamar yadda aka sani, ita sallah akwai ɓangarori da za a ce salloli na farilla, akwai kuma salloli na nafila. To jigon abin da za mu yi magana a kansa bayan sallar farilla, to salloli na nafila, waɗanda hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wani abu da bawa yake kusantar Ubangiji da shi fiye da abin da Allah ya farlanta masa. To bayan wannan, Allah yake cewa a cikin hadisul ƙudusi, bawa bai gushe ba kuma ina kusanto ni ta hanyar yin nafiloli na alkhairi har sai na so shi, in ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To shi watan Ramadan wata ne wanda aka samu cewa shugabanmu Annabi alaihi salatu wassalam yana raya shi dararensa da salloli. Kamar yadda aka sani, musamman shi dare lokaci ne na albarka, lokaci ne wanda ike mai daraja, wanda ake so bayi su bibiye shi. Kaman akwai wani salon magana da Hausawa sukan ce, "Dare mahutar bawa." To wasu masu hikima suka ce wannan yare ne koko magana ce ta masu rauni, magana ce ta masu kasala. Amma dare a gurin bayin Allah masu neman yardar Allah ba mahuta ba ne, wajen ibada ne, wajen zage dantse ne, kamar yadda aka faɗa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan watan Ramadan ya zo, gashi Allah ya masa umarni yana cewa, "Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila." Amma tare da haka, idan watan Ramadan ya zo, sai ya kuma zage dantse fiye da abin da ike yi a abin da ba a ce abin da yake a wajen watan Ramadan. To saboda haka su darajoji da fifikai na yin wannan sallah ta dare suna da yawan gaske. To ga kaɗan daga ciki. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, wa man qama lailatal qadri imanan wahtisaban, gufira lahu ma taqaddama min zambihi." To kaga a nan Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya kwaɗaitar da mu izuwa azumtar watan Ramadan da bauta Allah a cikinsa da kuma kyakkyawan niyya da tsarkake ibada ga Allah. To ya ce idan mutum ya yi wannan, Allah zai gafarta masa zunubansa waɗanda duk suka gabata.
To haka kuma sai ya faɗa ga wanda ya tsaya tsayuwar dare a cikin watan Ramadan. Manzo Allah ya ce wanda ya tsaya daren Lailatul Qadari don imani da neman ladan Ubangiji, shi ma Allah zai gafarta masa zunubansa. To ba sai daren Lailatul Qadr ba. Idan an ce maganar ƙiyamun laili, duk wata sallah wacce ba ta farilla ba ta nafila da daddare, to sunanta ƙiyamun laili. To illa dai mutane sun fi ɗaukan cewar sallolin goman ƙarshen nan na Ramadan su ake gani da ƙiyamun laili. A'a, hatta sallolin tarawihi duk ƙiyamun laili ne su ma. Sannan ina daga fa'ida wacce sallar dare take bayarwa, musulmi ya yi kwaɗayi a kan wannan ƙiyamun laili saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama ga baki ɗaya Annabi ya gaya mana cewa innamal a'malu binniyat. Duk wani aiki idan kaga ɗan adam ya riski alkhairin da yake cikinsa, ya riski baiwa da Allah ya ajiye a cikin wannan alkhairi, to sai ya jingina da niyya da kuma madogararsa da ko da wa ike koyi a cikin wannan abin. To tsayuwar dare musulmi zai yi ta ne don koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ina daga hususiyarsa ma tsayuwar dare. Ina daga abin da yake hususiya ce ta wajibi a kansa. Idan dare ya yi, kaga mutum in ya yi sallar isha, ya yi shafa'i da wuturi, ya tafi ya je kwanciyarsa. To shi ku annabinmu alaihi salatu wassalam a hususiyar wajabci, Allah ya wajabta masa sai ya yi tsayuwar dare. To saboda haka mutum ya yi niyyar ta zai yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan. Domin Nana Aisha radiyallahu anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana mai mamakin irin yadda ta ga manzon Allah yana zazzage dantse wajen tsayawa a cikin wannan dare. Take cewa da shi, lima tasna'u hadha ya Rasulullah, ya shugaba, ya kake aikata haka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Bayan kai ne wanda Ubangiji ya gafarta ma tarku aulanka. Shi ba a cewa zunubi a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi ma'asumi ne, bai taɓa yin laifi ba. Ma'asumi ne, ma'anar isma shine wanda bai taɓa yin saɓo ba. Saboda haka Allah ya gafarta masa zunuban al'ummarsa baki ɗaya. Sai ta ce da shi, tunda an gafarta maka, ya za ka dinga wannan wahala ta tsayuwar daren nan? Sai ya ce, afala uhibbu an akuna abdan shakuran, yanzu ba na so in zama mai bawa mai godiya ba? Ai abin da Allah yi min na gafaran nan ta ma taƙaddama wa ma ta'akhkhara, to a haƙƙin godiya ya wajaba in dinga kwana ina sallah kuma don godiya ga Allah. To musulmi yana daga fa'idar da zai samu na ɗaukakar darajarsa a gun Allah, yi wannan tsayuwar dare don koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan watan Ramadan, mutum musulmi ya lazumci guzirin ɗa'ar Allah a cikinsa. Yana daga kuma fa'idar da za abin da zai fa'idantar da musulmi samun guziri shine tsayawa sallar nafilolin dare. Akwai ayyuka da yawa waɗanda suke nuna cewa musulmi kan yayi guziri zuwa ga Allah. To amma sallar nafila, yawan nafilfili ina kan gaba. Kuma sannan ya yi karda don lokuta masu albarka don ya sallah a cikinsu. To lokacin sallah babu irin dare, domin Zai iya dacewa da lokaci na ijaba, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam i ba da labari da yake cewa inna fil laili la sa'a la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allaha khairan min amri dunya wal akhirah illa a'tahu iyyahu wa zalika kulla laila. Manzo Allah ya ce a cikin dare akwai wani lokaci duk musulmi idan ya dace da wannan lokacin ya roƙi Allah alkhairin duniya da na lahira, to ba zai dace da wannan lokaci ba in roƙi Allah wannan alkhairin duniya da na lahira kowane iri ne sai Allah ya bashi. To yana daga falalar da mutum musulmi zai dace da ita, ya lazumci wannan sallah ta dare a cikin sujjada, gaɓoɓi ne na addu'a, ya ta addu'a, ya ta addu'a. Kuma abin da a ƙarshe abin da za mu ja hankalin al'umma a kai, babu irin wannan lokacin. Wannan watan Ramadan da yake fuskanto mu na wannan shekara ya wajaba ga malamai da 'yan uwa duk a faɗakar da al'umma cewa lokacin addu'a ne. To addu'a kuma da daddare ga Annabi yana cewa za a dace da lokaci wanda in an roƙi Allah zai amsa. Ƙasan nan tamu mu roƙi Allah Ubangiji ya yi mana halin da muke cikinsa na daga musifu marasa iyaka da suke damunmu na kashe-kashe da yunwa da fatara da talauci da rashin lafiya da abubuwa iri daban-daban. Saboda haka yana daga falalar da za mu samu idan muka lazumci sallar dare a cikin wannan wata mai albarka, mu roƙi Ubangiji alkhairin duniya, mu nemi tsari daga dukkan sharri. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan gida mai albarka na Premier Radio, Allah ya ƙara masa albarka, ma'aikatan gidan Allah ya ƙarfafe su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.